Uku na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da yau 4 ga watan 10 ko 4 ga watan 10 na shekara ta 2023. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawa da mu domin ci gaba daga inda muka tsaya. A darasin da ya gabata mun yi bayani ne akan taimama da farillan taimama da mustahabban taimama, wanda muka kammala da sharuɗan sallah, sharuɗan inganci da kuma sharuɗan wajabci. To yau za mu tashi a cikin wannan littafin mai albarka na Ishmawi a babin fara'idus salat. Babi mai bayani akan fara'idus salat, farillan sallah. Farillan sallah. Mun gane, sau da ya za mu ga mutum kammalalle kamili da sutura da jiki ya kai, amma bai san farillan sallah ba. Farillan sallah guda nawa na? Eh? In yi karatu na? Guda nawa ne? To kun kaga irin. Eh? Fara'idus salatu wa sunaniha wa fada'iliha wa makruhatiha. Za mu yi bayani akan farillan sallah da sunnonin sallah da mustahabban sallah da makaruhin sallah, abin da an makaruhi a cikin sallah. Mun gane ko? Fa amma fara'idus salat fa 13. Malam ya ce farillan sallah guda 13 ne. Guda 13. Wasu wurare za ka ji 15, wasu 14, wasu guda bakwai. Mun gane kamar yadda muka karanta a cikin littafin Askari. Mun gane ko? To haka suke. Fa amma fara'idu salati fa 13, guda 13 ne. Na farko daga ciki anniya, mutum ya yi niyyar sallah. Amma ba sharɗanta sai ka ce Allahumma inni nawaitu salata zuhur ada'an ko faridatan wa ada'an lillah ko wani abu da suke cewa, duk ba a sharɗanta wannan ba. Niyya mahallu halqal, ita niyya cikin zuciya take. Just kai niyya a zuciyarka na aikin da za ka yi, kowace sallah ce, ko ta nafila ko ta farilla, ka ce Allahu akbar, shi kenan ya isa. Mun gane, babu wani nawaitu iqtida bil Imam wane ne wane ne, duka Allah ya sani wanda kake wa, da kuma Allah yana amfani da zuciya kenan, ba da lafazi ba. Wa takbiratul ihram, na biyu shine kabbara harrama, wanda kake yin haka Allahu akbar, ita ce kabbara harrama, Allahu akbar, har zuwa mankibaihi ko kuma daidai da kunnaye, shine Allahu akbar, ita ce kabbara harrama. To ita ma farilla ce. Mun gane. Wal qiyamu laha, kuma ana son a yi ta tsaye ne ba a zaune ba, sai in ba lafiya ko akwai uzuri. In baka da lafiya ko akwai uzuri, kamar yadda kake ganin wasu akan kujera suke sallah ko saboda yanayin shekaru ko rashin lafiya, ko ba haka ba, to wannan suna iya yi da zaune ba komai. Wa qira'atul Fatiha, bayan kayi kabbara to sai bayan kayi addu'a, amma a wurin Malikiya ba wani addu'a da za ka yi, sai dai ka fara me karatun Fatiha. Babu Allahumma bismika Allahumma, ko Allahumma ba'id baini wa bain hataya kama ba'adta bain al-mashriq wal maghrib da sauran wannan addu'a. Ta wurin Malikiya kawai zaka ce Allahu akbar ka yi karatun Fatiha. Wal qiyamu laha, sannan karatun Fatiha za a yi a tsaye, farilla ne. War ruku, sannan ruku'i shi ma farilla ne. War raf'u minhu, ɗagowa daga ruku'i a yi tsaye farilla ne. Wasujud, yin sujjada shi ma farilla ne. Warraf'u minhu, ɗagowa daga sujjada a zauna shi ma farilla ne. Wal julusu min al jalsati al akhira, sannan zama daga zama na ƙarshe, bi qadari salam, gwargwadon abin da zaka ce assalamu alaikum. To wannan ɗan zaman farilla ne, ba zaman tahiya duka ba, zaman dai gwargwadon wanda zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to wannan zaman farilla ne.
Mun gane? Wassalamu al-mu'arraf bil alif wal lam. Shi kuma assalamu ɗin nan za a mai ta'arifi, ba za ka ce salamun alaikum ba, a faɗin haka, sai dai a ce assalamu alaikum bil alif wal lam, assalamu alaikum, haka ake faɗa. Salamun alaikum bima sabartum, wannan wani abu ne daban. Fanima uqbaddar, wannan shi wani abu ne daban. Amma na sallama wa sallah, assalamu alaikum bil alif wal lam, haka ake so. Wa tuma'nina, sannan natsuwa, natsuwa, ka zama natsatse a cikin sallah, to shi ma wannan farilla ne. Wal i'tidal, sannan daidaituwa, komai kai daidai, ka yi saiti da alƙibla, ka gyara tsayinka, ka gyara ƙafafunka, ka yi saiti sosai, shine itidal. To wannan farilla ne. Banda tsayi kana haka, kana haka, ko kana haka, ko kana kallon sama, ko kana ɗaga hannu nan, ka ɗaga ƙafa nan, ko ka yi haka, ka yi a'a, ka yi daidai, ka yi saiti, shine itidal. Mutum ya zama akan saiti, to wannan farilla ne. To wannan su ne farillolin sallah guda 13. Mun gane? Mun gane? Ba mu riƙe. Wa amma sunanu salat fa 12. Mala ya ce amma sunnonin sallah 12 ne. Kaga wani wuri 14 ne, 12 ne. Na farko, as-sura ba'da al-fatiha fi rak'ati al-ula wa thaniya. Karatun sura a raka'a bayan fatiha, a raka'a ta farko da raka'a ta biyu, sunna ne. In ka karanta fatiha ka'idar, to sai ka karanta sura, to wannan sunna ne. Ko kuma ka karanta wasu ayoyi bayan fatiha ɗin, wannan sunna ne, sawa'un a raka'a farko ko a raka'a na biyu. Mun san raka'a na uku da na huɗu ba a karatu cikinsu ko? Sai kawai wani abu da aka ruwaito Abdullahi bin Umar yana karanta wani abu a cikin haka ɗin, amma dai ba a karatu a ciki, yana cikin Muwaɗɗa. Wannan in ka karanta fatiha da sura a raka'o'in biyu na farko ya isa, ko kuma ka karanta wasu ayoyi. Sai dai ayoyin mutane suna shirme tunda an ce faqra ma tayassar, amma ala tartib ya jama'a, ala tartib. Sai ga mutum ya ɗauko farkon sura ya shiga tsakiya. Ha, ka yi shi ala tartib. Misali, in ayoyin farko za ka karanta, ka karanta. In ayoyin ƙarshe za ka karanta, ka karanta ƙarshe, ka rufe sura kenan. In tsakiya za ka fara, ka fara tsakiya, ka kai wasu a wani wuri mai ma'ana, sai ka tsaya nan. Sannan ta biyun ka taso, ka ɗora daga na biyun. Mun gane? Sai ka karanta shi. A yi ma abun tsari da ma'ana, ba ala kaifi ba, ala kaifahu, ba wai yadda mutum shi ya ga dama haka ba. A komai yana da tsari. Rayuwa ma tana da tsari, bale addini. Addini yana da tsari. Kaga yadda aka tsara Alkur'ani daga Fatiha sai Bakara sai Ali Imran har zuwa Suratul Nas. To kai ma ka yi karatu haka akan tsari, haka ake so. السورة بعد الفاتحة في الركعة الأولى والثانية والقيام لها. Sannan ayi tsaye wurin karatun, ayi tsaye shi ma sunna ne. Wasirru fi ma yusarru fi, sannan a asirta a inda ake asirtawa shi ma sunna ne. Wuraren da ake asirtawa su ne sallar azahar, sallar la'asar, sallar magariba raka'a ta ƙarshe, sallar isha'i raka'o'i biyu na ƙarshe, su ne ake asirtawa a salloli. Wal jaharu fi ma yujharu fi, sannan a bayyana a sallolin da ake bayyanawa shi ma sunna ne. Sallolin da ake bayyanawa su ne sallolin juma'a da sallolin idi da sallar magariba raka'a biyu na farko da sallar isha'i raka'a biyu na farko da sallar asuba raka'o'in duka bayyanawa ake yi. Wannan shine wuraren da ake bayyana sallah. Mun gane? Juma'a, idodi, maghrib, isha, asuba su ne. To wannan sunna ne. Wa kullu takbiratin sunnatun illa takbiratul ihram fa innaha fardun kama taqaddam. Malam ya ce duk Allahu akbar da kake faɗa a cikin sallah matsayinta sunna ce, amma sai dai Allahu akbar takabbar harama.
Ita wannan farilla ce. Fahimtum? Shine wannan. Kowace kabbara sunna ce, amma kabbara tare da Allahu akbar ta harrama farilla ce kamar yadda ya gabata. Wa sami Allahu liman hamida lil imami wal faz, cewa sami Allahu liman hamida ga liman da alfaz wanda yake sallah shi kadai duka sunna ne. Yana daga cikin sunnonin sallah su faɗi sami Allahu liman hamida. Wal julusul awwal, sannan zama na farko shi ma sunna ne, zaman tafiya farko sunna ne. Waza'idu ala qadari salam min al julus sani, sannan da zaman da ya wuce a ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gane shi wannan sunna ne. Kana iya sallama amma sai ka ƙara zaman saboda wasu addu'o'i ko saboda wasu karance-karance, to duk wannan sunna ne. Mun gane. Wa raddul muqtadi ala imamihi salam, sannan mai koyi da liman ya mayar da sallama ga limaminsa sunna ne a wurin Malikiya. Kaga in mutum ya ce assalamu alaikum, sai ga ya haka assalamu alaikum wa rahmatullah, ya mai suwa limam, sai kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko to wannan a wurin Malikiya sunna ne. Wa kazalika radduhu ala man ala yasarihi in kana ala yasarihi ahad. A wurin Malikiya idan akwai wani a hagunka nan zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah in kana ala yasarihi ahad. To in lam yakun ala yasarihi ahad fala yaqul, ba za ka ce komi ba. Amma a sunnace kana faɗar haka ko ba kowa kana faɗin haka. Mun gane ko? Wasutura lil Imam wal faz, sannan sa sutura lil Imam wal faz ga liman da wanda yake alfaz, wanda yake sallah shi kadai, shi ma sunna ne ta sallah. Ka sa sutura, ka samu ice ko kujera ko babur ɗinka ko motanka in ba a masallaci kake sallah ba, ka sa wannan sutura sunna ne. Mun gane. In khashiya an yamurra ahadun bayna yadayhima, a wurin Malikiya da sharadi in kana shakka wani zai shuɗa, in ba ka shakka sai ka yi sallarka. Mun gane, sai ka yi sallarka a haka ɗin. Amma dai sunna ne ana sawa ko da shakka ko ba shakka ana sawa, ita zamanta sunna ce. To wannan su ne sunnonin sallah guda 13, sai a kiyaye. Wa amma fada'ilu salat fa 10, amma musahabban sallah 10 ne. So ko musahabban sallah guda nawa? Guda 10. Na farko raf'ul yadaini inda takbiratul ihram, daga hannu lokacin da zaka yi kabbara harama, ka daga hannunka, wannan mustahabbi ne. Mun gane, daga hannun ba kabbara ba, ba kabbara ba. Su ga Malikiya maganar ta nuna haka, kana iya ce Allahu akbar, amma daga baka daga hannu ba, amma dai daga hannun shi mustahabbi ne a wurin su. Ka bar mustahabbi in baka daga hannun ba, ka bar mustahabbi. Wa tatwil qira'ati as-subh wa az-zuhr, sannan mustahabbi ne yin karatun sallah asuba da tsawo, ka karanta surori masu tsawo, da kuma sallah azhar ita ma ka karanta surori masu tsawo, haka ake so. Wa taksiru qira'ati al-asr wal maghrib, sannan karatun sallar la'asar a yi shi a taƙaice, da kuma sallar magariba ana son a yi karatun su a taƙaice. Wace sallah ce ake son a tsawaita? Sallar asuba da sallar azhur. Wace sallah ake son a takaita? Sallar la'asar da sallar maghrib. Wa tawassutul isha, ita kuma isha ta zama tsakiyar, ba ta kai azhur ba kuma ta wuce la'asar da isha da maghrib, ta zama tsakiyar, haka ake son ita magariba. Mun gane ko? Wa rabbana wa lakal hamd, haka cewa rabbana lakal hamd shi ma mustahabbi ne lil muqtadi, ga mai koyi da liman, wal faz, da wanda yake sallah shi kadaya. Wa tasbihu fi ruku'i was sujud, haka yin tasbihi a cikin ruku'i da sujjada shi ma mustahabbi ne. Wa ta'minul faz wal ma'mum mutlaqa, Sannan mamu da mai sallah shi kadai, kowannensu mustahabbi ne idan ya karanta Fatiha ya ce amin. Mun gane? Kowannensu mustahabbi ne gare shi ya ce amin. Mun gane? Kowannensu mustahabbi ne ya ce amin. Wa taminul Imam fi sirri faqat, shi kuma liman yana cewa amin a sallar da ake asirtawa faqat, amma a wurin Malikiya. Amma ba wurin Malikiya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza ammana al-imam fa aminu. Idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin. Kaga wannan hadisi ya nuna liman da mamu dukan suna cewa amin. Su kuma a Malikiya liman yana cewa amin a ina? Kawai a sallar da ake asirtawa, domin shi yake jin karatunsa. To in ya ce amin ya ce, in ya ce wala dallin ya ce amin. Kamar sallolin azhur, la'asar, sallah raka ƙarshe a magariba da raka biyu na magariba, to duka ya ce amin shi. Mun gane? To wannan shine. Wal qunut, sannan yin alqunutu mustahabbi ne. Yin alqunutu mustahabbi ne. Amma mun karanta nan wasu malamai sun ce bid'a ne ko a wani karatu da muka yi. A mazhabin Malikiya mustahabbi ne. Ya jama'a, matsalar kunutu tana da sauƙi, wato masail far'iyya ne, matsaloli ne na furu'a, ba su da sanani hukunci a kansu. Kada mu kawo ma junanmu saɓani akan alkunutu ko rashin alkunutu. Idan ka ga wani ya alkunutu, ba damuwa, ka bi shi sallah, kama yi alkunutun bayan shi. Idan ka ga bai yi alkunutu ba, ba damuwa, ba damuwa. Mun gane? Saboda mi? Mustahabbi ce, mustahabbi ce. Mun gane ko? Mustahabbi ne. Wa huwa, ga lafazin da ake yi a wurin Malikiya: Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruk wa nu'minu bika wa natawakkal alayk wa nusni alayka alkhayra kullah, nashkuruka wa la nakfuruk wa nahna'u laka wa nakhla' wa natruku man yakfuruk. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإياك نسعى وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخاف عذابك الجد، إن عذابك بالكافرين ملحق. Wannan shine kunutun da ake a wurin Malikiya. Mun gane? To wannan hadisi, wannan kunutun, wannan lafazin hadisi, a da ana cewa ayoyi ne guda biyu. Wannan lafazin da muka karanta yanzu, an ce akwai su a cikin Mushaf na Ubay ibn Ka'ab, amma dai an shafe su, suna cikin waɗanda aka wa naski, aka shafe su, sai ya kasance kawai karatunsu da lafazinsu shi ya saura yanzu. Ana yin su amma ba a cikin Alkur'ani ba, ana yin su ne a matsayin alkunutu, a matsayin addu'a kawai. Shi wannan hadisi malamai sun yi saɓani sosai wajen sahihi ne ko bai inganta ko ya inganta ba. Wasu sun ce ya inganta, sahihun amma mawqufun an Umar, sahihi ne amma ruwaya Umar, ya tsaya daga Umar ne kawai. Wasu kuma sun wassala shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Albani wani lokaci ya ce sahihun, wani lokaci kuma ya ce rijaluhu siqatun, rijalus sahihain. Mun gane ko? Wani lokaci kuma ya ce sahihun laula an anatu Ibn Jurayj. Wani lokaci kuma ya ce sahihun laula Abdurrahman ibn Abi Laila fa innahu sayyi'ul hifz. To haka dai malamai suka yi ta saɓani akan wannan hadisi din, amma almuhimmu dai sahihi ne, alhamdulillah. Mun gane? Da saboda haka ana yin wannan alkunutu a sallah asuba, a kuma raka'a ta ƙarshe bayan ruku'i. Mun gane? Kamar yadda aka ruwaito ga Umar da Abu Huraira. An ruwaito suna yin alkunutu, amma Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuma ya bari. Wani lokaci da ya gada masa ya ce na fi ku iya sallar da Annabi yake yi, sai ya musu sallah da alfijir, ya yi sallah kuma ya alkunut, kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan kuma ya bari. Haka shi ma Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito a Bukhari, Anas radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam qannata shaharan summa tara, Ya yi kunutu wata, sannan sai ya bari, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ya yi shi ya da'u ala qaumin, yana wasu mutane mummuna addu'a, Ri'il da Zakwan. Mun gane ko? Saboda haka in mutum ya yi ba illa, in ma bai yi ba ba illa. Kada mu yi faɗace-faɗace saboda lamurra na furu'a. Eh, ana zaune lafiyan nake magana, ba na nawazil nake magana ba. A sallar asuba ne ce, kaga ana zaune lafiya. Wancan nawazil shi daban yake, in wasu abubuwa sun zo kamar nawazil yanzu ba ana kidnapping ba, ana ya kunutu akan wannan musiba ta kidnapping, yadda Fulani suke ƙoƙarin ganin sai sun ga bayan Hausa da ƙabilolin da suke zaune a ƙasar Hausa. Kowa kamawa suke. Fulani herdsmen suna ƙoƙarin lalle sai sun ga baya, suna wa Hausawa kisan kiyashi, su anshi dukiyarsu, su kashe su, su gallaza musu, babu li babu la. Sannan masu tsaron gaba su iya yin komi a kai. Kaga ba za a zauna ba, dole ne mutane su tashi su kare kansu daga kashin kiyasi da Fulani suka yi musu. To wa ya ce certificate ke aiki? Kusan wasu eriyoyin wasu yi dominating, ba su da kowace, su ne suke da higher level na wajen mi jahilci, amma kuma su suke shugabanci da bindiga. Sun fi kowa jahilci, amma kuma su suke shugabanci, saboda su mazaunan daji ko ilimi ba su da. Da an yi shirin nomadic na ilimin Fulani, amma ba su ci gaba, suka watse, mutane suka canye kuɗi. Ta ma su suke shugabanci yanzu, ba da takarda komai, bindiga gare shi, sai wanda ya ce. Za ka ji an ce mai ranka ya daɗe, an ce mai gida, an ce sabbe ne, saboda ɗan bindiga ne. Ko yanzu kwanan nan kun ji wani bidiyo, wani Fulani herdsman ya fito ya ce a fili-fili, ya ce shi ba ya son kuɗi, da duk ya kama mutum 10 to sai ya kashe bakwai. In dan gari ya bar gari, ba zai dawo gari ba, ba zai dawo gari ba, zai mutu daji, zai wane ne. Kuma inda shiri, in gwamnati miliyan nawa za ta bashi, ba za a yi shirin da shi ba. Shi ba ya son sasanci, ba ya son zama lafiya, da furucin bakinsa a wani bidiyo da ke yawo. To ka duba saboda Allah. Kuma ya ce a gaya ma kowa ya faɗa, duk wanda za a faɗa ma a faɗa mishi ya faɗa. Ba ya tsoron kowa, ba ya shakka kowa, inda duk ya kama mutum 10 to sai ya kashe bakwai. Saboda Allah, irin wannan Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya hallaka shi kamin gurin shi ya ci. Allah ya gaggau ya kawo rijzahu allazi la yuraddu anil qawmil mujrimin alayhi, insha Allah. Na'am, to wannan ita ce alqunut. Wal qunut la yakunu illa fi sabah khassa. Alqunut ba za ta zama ba sai asubahin kawai. Wa yakunu qabla ar-ruku wa huwa sirrun, kuma za a yi shi ne kamin ruku'i, kuma za a yi shi asirce a masabar Malikiya. Kun gane? Fasara masabar Malikiya za a yi shi qabla ruku, sannan kuma za a yi shi a asirce. Kun gane? Bari mu fassara shi a fassara alqunut. To fassara alqunut shine: Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruk. Ya Allah, muna neman taimakonka. Allah, muna neman taimakon Allah ga komai wanda ba mu iyawa. Allah ne yake bantu da wannan taimako, to Allah kawai muke neman wannan taimakon gare shi. Wa nastaghfiruka, ya Allah, muna neman gafararka, muna tuba gare ka. Allah, mun tuba, Allah, mun tuba. Wa nu'minu laka, ya Allah, muna imani da kai, muna ƙara imani da kai. Wa natawakkal alayka, ya Allah, muna dogaro gare ka. Wa nusni alayka alkhair, ya Allah, muna sana'in alheri gare ka, muna yabo na alheri gare ka, ya Allah. Kolla kowane irin alheri muna yaba maka, ya Allah.
Nashkuruka wala nakfuruk, ya Allah muna gode maka ba ma kafirce maka ya Allah, ba ma yi ma butulci. Wa nahna lak wa nahla, ya Allah muna ƙasƙatar da kanmu, muna ɗa'a gare ka. Wa nakhla, ya Allah muna cire kawunanmu, muna ficewa, muna fita. Wa natruku man yakfuruk, muna barin duk wanda ya kafirce maka ya Allah, ba ruwanmu da shi ya Allah, za mu bar shi kowane ne wanda ya kafirce ma Allah. Allahumma iyyaka na'bud, ya Allah kai kadai muke bauta ma. Walaka nusalli, ya Allah gare ka muke yin sallah. Wa nasjud, ya Allah gare ka muke yin sujjada. Wa ilayka nas'a, ya Allah zuwa gare ka muke gaggawa. Duk inda aka ce Allah to za ka ga mu muna rige-rige wajen aikin Allah. Wa nahfid, muna gaggawa da sauri-sauri. Narju rahmatak, ya Allah muna yi don fatan rahamarka. Wa nakhafu azabaka aljid, muna tsoron azabarka ƙwarai kuma babba, muna tsoronta sosai ya Allah, sosai da gasken gaske ya Allah muke tsoron azabarka. Inna azabaka bil kafirina mulhiq, ya Allah azabarka mai ruskuwar kafirai ce. Wannan shine fassara alqunut. Mun gane? To kaga in ka duba alqunut kamar Fatiha take. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. In ka ce alhamdulillah, ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce qasamtu salat baini wa baina abdi nisfain, na raba sallah tsakanina da bawana rabi biyu, shi rabi li abdi rabi, ni kuma ina da rabi. To in ka ce alhamdulillah rabbil alamin, Allah zai ce majjadani abdi. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce sana alayya abdi, bawa na ya min yabo. To kaga shine da tawakkalu alayka wa nusni alayka. Mun gane? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaga shine wannan inna nasta'inuka wa nastaghfiruka. Anan ma kuma ya ce iyyaka na'budu. Na'am, ya ce me? In Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud. Ya Allah kai kaɗai muke bauta mu kuma kai kaɗai muke wa sallah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bizalika umirtu. Mun gane? So kaga wannan kamar Fatiha kake karantawa. To saboda haka ake kiran surat ɓangaren farko nata ana kiranta suratu Nahna, haka ake kiranta ɓangaren farko wanda muka karanta. Ɓangare na biyu ana kiranta suratu Nakhla, haka suke cikin mushaf na Ubay ibn Ka'ab. Surori ne guda biyu amma an share su, amma ana amfani da su matsayin addu'a, matsayin yin addu'a a cikin me? A cikin alqunut. Mun gane ko? Wannan shine fassara alqunut. Wal qunut la yakunu illa fi sabah, bai kasancewa sai a sallar asuba. Wa yakunu qabla ruku' huwa sirrun, ayi shi kamin ruku'i kuma a asirce. Wa tashahhudu sunnatun, sannan yin tahiya shi ma sunna na. Ya jama'a, muna cikin lisafin abubuwan da an mustahabbi na sallah. Wa lafzuhu, abin da an lafazinsa a wurin Malikiya: attahiyatu lillah, wazzakiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wannan shine tahiyya, haka ake karanta tahiyya. Fa in sallamta ba'da haza ajza'aka, mala ya ce idan ka sallama bayan wannan to ya ishe ka, wannan ya ishe ka. Idan ka sallama haka din ya ishe ka. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ba'da haza ajza'aka, wannan ya ishe ka. Wa in shi ta qulta, in ka so kana cewa wa ashhadu anna allazi ja'a bihi Muhammadun haqqan, wa anna aljannata haqqun, wa anna an-nara haqqun, wa anna as-sirata haqqun, wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha, wa anna Allaha yab'asu man fil qubur. In ka so kana faɗin wannan, ka ce na shaida haƙiƙa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, siraɗi gaskiya ne, Sa'a gaskiya ce, za ta zo ba shakka, kuma Allah yana tada wanda yake cikin kabari. Wannan duk gaskiya ne. Sannan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kuma ka ƙara da salatin annabi, ka wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati da wannan siga. Kuma ka ƙara da cewa Allahumma salli ala mala'ikatika al-muqarrabin wa ala anbiya'ika wal mursalin wa ala ahli ta'atika ajma'in. اللهم اغفر لي ولوالدي ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة أزمة. اللهم إني أسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير. Duk wannan mustahabbi ne a cikin sallah. Duk cikin sallah in kana iyawa. In baka iyawa, dama ya gaya maka in ka yanke daga baya ya isa. To kaga wannan bashewa kana liman. Sai dai ga sallah ta nafila sai ka yi shi kai kaɗai, shi ne ya fi kai ka yi ta yi. Kana sallolinka na nafila kamin liman ya zo sai ka yi ta yi. To mu fassara kuma bashi dai. A yi fassara shi ko lokaci ya yi? Eh? Attahiyatu lillah, gaisuwa, gaishe-gaishe masu tsalki, masu ma'ana na yabo na Allah ne. Ka dai ga yadda ake gaisuwa, yadda ake kambama mutane wurin gaisuwa ko? Ana ɗaga su. To wannan sai dai Allah shi yake da tahiyyat lillah, gaisuwa, manyan gaisuwa na ɗagawa da kambamawa da girmamawa da faɗaɗawa. To sai dai Allah. Wannan duk na Allah ne, ba na mutane ba ne ba. Mun gane? Kamar yadda wai wani a cikin sarakunan Bani Umayya, wani mawaƙin sa ya ne mai waƙa, yana cewa wai cikin waƙarsa yake cewa if'al ma tasha fa innaka antal wahidul qahhar. Ka ji wannan, ka je kai duk abin da kake so, kai ne alwahidul qahhar, kai kaɗai ne karin jaye kowa. Kaga wannan yabon da gaisuwar bai yi ba. Sifofi ne na Allah, sifofi ne na Allah. Mun gane ko? Wani abu sai Allah, a bar ma Allah. Mun gane ko? Ehe, ina ne za mu? Eh, azzakiyat, abubuwa masu tsalki, na tsalki, duk na Allah ne. At-tayyibat, haka abubuwa masu tsalki. Ilaihi yas'adul al-kalimu at-tayyib wal amalu salih yarfa'u. Masalu kalimatin wa kalimatin tayyibatin asaluha sabitun wa faruha fis sama. To duk abin da ka sani tayyib, to na Allah ne. Allah shi yake da at-tayyibat, abubuwa masu daɗi na yabo da na menene, duk na Allah ne subhanahu wata'ala. As-salawatu lillah, salloli, addu'o'i duk na Allah ne. Assalamu alayka ayyuhan nabi, aminci ya tabbata gare ka ya kai annabi, wa rahmatullahi wa barakatuh, da rahama Allah da albarkarsa. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, aminci ya tabbata gare mu kuma ya tabbata ga bayun Allah salihai. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida ba wani Allah sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai ba abokin tarewa gare shi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida annai Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Wannan in ka sallama, ya ce in sallamta ba da haza ajza'aka, wa in shi'ta qulta, in kana so ka ƙara. Wa ashhadu anna allazi ja'a bihi Muhammadun haqqan, na shaida abinda annai Muhammad ya zo da shi gaskiya ne. Aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, siraɗi gaskiya ne, sa'a tabbas za ta zo. Sannan Allah yana tashin wanda yake cikin kabari, duk kowa za a fitar da mutane.
Yawma yakhrujuna min al-ajdas sira'an ko ka'annahum ila nusubin yufidun. Ranar kiyama kenan. Al-ajdas wato bayan kaburburra lokacin za su zo. Wannan Allah ya fasu man fil qubur, Allah yana tashin wanda yake cikin kabari. Kace ya Allah ka yi salati ga Muhammad, ka yi salati ga iyalan Muhammad, ka ji kan Muhammad, ka ji kan iyalan Muhammad. Ya Allah ka yi albarka ga Muhammad, ya Allah ka yi albarka ga ali Muhammad, ya Allah ka yi salati, ka yi rahama, ka yi albarka ga Ibrahim, ya Allah ka yi salati da rahama da albarka ga ali Ibrahim a cikin halittu, hakika kai hamidun ne majid, abin godiya ne kuma mai girma, kai Allah subhanak. Ya Allah salli ala mala'ikatikal muqarrabin, ya Allah ka yi salati ga mala'ikunka na kusa, wa ala anbiya'i ka yi salati ga annabawanka, wal mursalin da kuma mursalai, annabawa da mursalai, wa ala ahli ta'atika da duk masu yi ma da'a ajma'ina dukansu. Allahumma ighfir li wa liwalidai, sannan ka ce ya Allah ka gafarta min, ya Allah ka gafarta ma iyayena, wa li a'immatina, ya Allah ka yi gafara ga shugabanninmu na addini, wa liman sabaqana bil iman, ya Allah ka gafarta ma duk wanda suka riga mu imani, wanda suka gabace mu a harkokin imani, ya Allah ka gafarta musu maghfiratan azaman, gafara yankakkiya, ya Allah yi musu gafara. Allahumma inni as'alu, ya Allah ina roƙonka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyu, ya Allah ina roƙonka ka bani duk abun da annabinka Muhammad ya roƙe ka, ya Allah ina roƙonka irinsa. Wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu Muhammadun nabiyyuk, ya Allah ina neman tsarinka irin tsarin da duka annabinka ya nemi tsarinka da shi, ya Allah nima ina neman irin wannan tsari. Duk abun da annabi ya nemi tsari a kan shi, ya Allah ina neman nima ka tsare ni da shi. Mun gane. Allahumma ighfir lana, ya Allah gafarta muna ma qaddamna, abin da muka gabata, wa ma akharna, da abin da muka jinkirta, wa ma asrarna, ya Allah gafarta muna abin da muka yi a asirce, wa ma a'lanna, ya Allah gafarta muna abin da muka yi a bayyane, wa ma anta alam bihi minna, ya Allah gafarta muna duk abin da kai ne mafi sani daga gare mu gare shi, ya Allah ai muna gafaras. Rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawan abu a duniya, wa fil akhirati hasana, ya Allah a lahira ka ba mu kyakkyawan abu, wa qina azaban nar, ya Allah ka kiyaye mu da wuta, azabar wuta. Wa a'udhu bika min fitnatil mahaya, ya Allah ina neman tsari gare ka daga fitinar rayuwa. Kun san rayuwar nan tana da fitintunu, ba ma fitina ba. To mutum ya nemi tsari daga fitintunun rayuwa ga Allah. Wal mamat, da fitintunun mutuwa, mutum ya nemi tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala daga fitintunun mutuwa. Wa min fitnatil qabri, sannan mutum ya nemi tsari daga fitinar kabari. Mun gane fitinar kabari, tambayoyin da ake yi, tambayoyi na kabari. Ya jama'a, a karatun da muke yi na Muwaɗɗa mun karanta wannan hadisi na azabar kabari. Na gaya muku cewa azabar kabari gaskiya ce, amma ga mutum biyu kawai, kafiri da munafiki. Kafiri da munafiki kawai su azabar kabari za ta shafa, amma mumini azabar kabari ba ta shafuwarsa, baya cikin waɗanda ake wa azabar kabari. Bi dalili qaulihi ta'ala, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ran mumini radiyatan mardiya ce, Allah ya yarda da ita, wanda Allah ya yarda shi ba azabtar da shi. Saboda haka mumini baya da azabar kabari. Kuma wa bi dalili qaulihi ta'ala, Allah ya ce wa amma in kana minal muqarrabin farawhun wa raihanun wa jannatu na'im, wa man kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Amma man kana min al-mukazzibin ad-dhalin Fa nuzulan min hamim wa tasliyatu jahim. Kafiri kenan. Mun gane? Amma mai imani ba abun da ya shafe shi da azabar kabari wadda ake yi. Abun da ke kawo azabar kabari, ya jama'a, shine tambayoyi ka kasa amsa. Shi kuma mumini Allah ya gaya muna, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Abin da ke kawo shi shine a tambaye ka kai failing, to problem ya samu, sai azabar kabari. To mumini Allah ya tabbata muna, ya ce nan duniya za a tabbata mai, a lahira za a tabbata mishi. Kaga mai imani baya da azabar kabari kwata-kwata. Mun gane? Malaman da suke magana akan azabar kabari, wato haɗawa suke, su haɗa musulmi da kafiri sai su ba su matsayi guda a wurin azabar kabari. Amma Allah ya bambanta su, ba ɗaya suke ba. In an yi magana sai ce azabar kabari gaskiya ne, saboda Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Sai ce Allah ya ce wannan aya ta nuna akwai azabar kabari. Eh, gaskiya ne, amma ga kafiri. Ai kai ma kaji an ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ali fir'auna sun cincimta a yi musu komi. Mun gane ko? Ba ai ali fir'auna akwai rajulun mu'minun min ali fir'auna, ai bai cikin wannan, ba a sa ciki, bai cikin wai shi wa yawma taqumu sa'atu adkhulu ali fir'auna ko kuma annaru yu'raduna alaiha, bai ciki mu'min ali fir'auna. Mun gane? Sannan da wata aya suna amfani da ita, walau tara iz zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basidi aydihim akhriju anfusakum. Suna cewa ana bugun mutum, al yawma tujzauna azabul khun. Na'am, yau sai su ce cikin kabari ke ta wannan kafiri ne. Allah ya ce walau tara iz zalimun waz zalimun humul kafirun. Wannan azzalimi ne, ba mumini ba. A shi ga mumini farahun wa raihanun wa jannatu na'im. Mun gane? Mun gane wannan? So da haka yana daga cikin ɗauka alhaki abinda malamai ke su ce wai za a mace mai imani a wazarsa ta dama sai ta game da awaza hauni. Wannan ce amana ilimi ne. Mumini san san wannan ba zai shafe shi ba. Mai imani ba abin da ya haɗa shi da wannan. Mun gane? Mun gane wannan? Mutum uku ne ake wa tambaya a kabari. Mai imani shi kan mumini shi zai karɓa, Allah ya alƙawarin zai tabbata mai wannan, ya ce rabbi Allah ehe wa nabi Muhammad wa dinil Islam, da sauran tambayoyin da zai ansa, duk wannan zai ansa. To kuma in ya ansa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kamar yadda zuwa cikin hadisai daban-daban, a cikin ruwayoyi daban-daban, za a nuna masa, sai a ce to shi kan wannan alhamdulillah ya ansa, shi kenan. Sai a nuna mishi mazauni guda biyu, mazaunin wuta da mazaunin aljanna. Sai a ce haza, a nuna mishi in mumini ne, sai a ce wannan wutar da kake gani shine maq'aduka minan nar, amma qad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, au kama qala alaihi salatu wassalam. Sai a ce kaga da ga wutan da zaka shiga na, amma yanzu Allah ya musanya, an baka wani masauki a aljanna, shine masaukinka. Saboda haka zaka zauna a wurin har kiyama. A wasu ruwaye zai ce a bari in yi wa ‘yan uwana bushara, sai ya ce a'a, zaka zauna dai har kiyama. To kaga ya za a yi azabar kabari ta same shi? An musanya mishi. To amma inda matsalar take shine kafiri shi kwata-kwata zai ce la'adari, ko munafiki awul murtab, duk ruwayoyi sun zo, alkafir awul munafiq awul murtab, duk ruwayoyi sun zo haka. Murtabu zai ce la'adari, kafirin ma zai ce la'adari, munafikin ma zai ce la'adari. Sami'tu nasu yaquluna kaza, ni ma ni ce haka, naji mutane suna faɗin kaza, ni ma ni ce kaza. Mala'ika ya ce la darait wala talait, baka sani ba kuma baka karanta ba, ko kuma la talaita, baka bi masu yin wannan aƙidar ba ta addinin musulunci, baka bi wannan addinin da ake aƙidar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah ba, bai bi ba. Shi ma a nuna mai mazauni biyu, kaga da ka bi ga aljannarka, amma yanzu wutarka.
Har tashin kiyama. Sai a sa shi wuta, sai a yi ta yi mai azabar kabari har tashin kiyama. Munafiki ko kafiri ko almurtab, wanda yake shakka addini, to wannan su suke da azabar kabari. Amma mai imani faufau baya da azabar kabari. Ta yi wani ya ce hadisin dammatul qabr, hadisin dammatul qabr an yi saɓani wajen ingancinsa. An yi saɓani wajen ingancinsa saboda wani rawi min ruwati, mun gane, wanda yake za'ifi ne, mun gane. Amma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Sannan an yi sharhi da yawa menene ma'anar dammatul qabr. Sun ba da ma'anoni kaza, wani ma'anoni kaza, ma'anoni dai haka. To saboda haka dai, according to the aya, shi mumini kwata-kwata bai da azabar kabari. Haka according to the hadisi ingantacce na Buhari ko Muslim ko Abu Dawuda, wanda Abu Dawuda ma a ruwayarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gonan wani Bani Najjar, a nan ya ce in ai mai waɗannan tambayoyi, fala yus'al an shay'in ghairiha. Haka ne sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan wannan tambayoyin ba a tambaye shi komai, shi kenan an gama. To kaga tunda Annabi ya ce ba a tambaye shi komai, wani bai zo zai zo ya ce ana tambaye shi wani abu ba, ko ya kawo ayoyin da suke magana akan typical kafirai, sai ya ce masu imani ake nufi. Ba masu imani ake nufi da wannan ba. Mun gane? To shine wannan, Allah ya kare mu. Wa min fitnatil masih Dajjal, sannan ya nemi tsari daga fitinan masihu Dajjal. Wa min azabin nar, ko mutum ya nemi tsari daga azabar wuta. Wa su'ul masir, kuma mutum ya nemi tsari daga mummunan cikawa. Allah ya kare mu da mummunan cikawa. Kuma nan muka kawo ƙarshen wannan babin namu na yau a cikin littafin Ishimawi. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗaura daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.